كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya halatta in ci kuɗin tsintuwa musamman ma ina cikin buƙata? Kuɗin tsintuwa iri uku ne. Akwai kuɗi mai yawa, ko? Akwai matsakaicin kuɗi, akwai kuɗi ɗan ƙanƙani. Akwai abin da rai take rowarsa, ka tsinci 10,000, 20,000, 100,000, miliyan 1, ai ka ga ba ka ci ba. Su ma mai shi wataƙila shi ma da kake da tsananin, shi ma cikin tsananin yake, ka bashi kuɗinsa shine daidai. Musulunci bai yarda ka tsinci irin wannan abin ka kuma ci ba, sai ka yi cigiya har tsawon shekara. Kana cigiya a guri kaza an zubar da kuɗi, wanda ya san ya zubar da kuɗi a cikin jaka iri kaza ya zo ya faɗi nawa ne a ciki, a bashi kuɗinsa. In ka haka kayi mutunci kuma ka nuna halin musulunci. A kuma yan ƙananan abubuwa waɗanda naira 10, naira 20, 100, kaga duk waɗannan ma wanda yadda su ba ma zai tawo ta kansu ba, ba su kai abin nan ba. Ko abin da zai lalace irin kamar tsinci goro akan hanya ko mangwaro ko ɗata ko wani abin nan, duk waɗannan abubuwa. Amma akwai abubuwa da rai take, akwai kuma kaya ne masu daraja wanda mutum kuma wajibi ya ci giya ya sanar kuma ya nemi mai kayan. Inda wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma a daji in ka haɗu da akuya a cikin daji, laka aule gairika aule zi'ib. Can ya gamu da raƙumi fa ya ce wannan ai tana da ruwanta, tana da takalminta, ko mai ita har zai zo ya samu abarsa. Don mutum ya duba cikin babin cigiya zai ga abin mamaki, zai ƙara sha'awar addinin musulunci yadda ya tsara dukiyar mutane. In kai tsintuwa, dokokin da ya shimfiɗa maka, littafi ne aka wallafa akan tsintuwa, babuka suna na a cikin tafan fiƙihu akan tsintuwa. In ka duba dokokin, abin da za a tsintar, wanda zai tsintuwar, lokacin da za a yi cigiyar, buƙata da ita mai tsintuwar yake da ita. Akwai lokacin da za ka ma tsinci abin da kake tsananin buƙata. Asibiti za ka, matarka tana kwance a asibiti, ana buƙatar kuɗi, kawai sai kai tsintuwa. To ba za ka ce Allah ya baka ba. Kana zuwa asibiti aka ce miƙo 20, kai kuma ka tsinci 50, sai ka ba da 20 ɗin, to ranta kai. Idan mutumin ya bayyana ka ce to 50 na tsinta na kashe 20, yanzu kana bi na 20 a rubuta. Amma wani ne cewa zai Allah ya bani, dama yanzu nan na roƙi Allah kuma ina fitowa ya bani. Akwai wata kissa wani mutum da ake bawa mazaunin Makka, ya zauna ba shi da kuɗi, sai matarsa ta ce to kai kana Makka ka ce baka da kuɗi, ka je mana kai ɗawafi ka cewa Allah ya baka kuɗi. Shi me baya bayarwa ne? Sai je ya ɗawafi, ya ɗawafi, ya ɗawafi, ya ce Allah ka ban kuɗi. Yana fitowa bakin harami sai ga jaka. Yana buɗe jaka ya ga kuɗi, ya koma gefe ya ƙirga ya ga dinare 1000 ne, sai ya gida. Yana zuwa ce kin gaba shawarar ki tayi, kin ce na roƙi Allah, na roƙe shi ya ban kuɗi kuma ya bani. Ta ce a'a, wannan ai ba baka yi ba, wannan kuɗin mutane ne, baka san ba a tsintuwa a harami ba, in ma an yi tsintuwa sai dai a ci giya, ai ba a tsintuwa a harami, maza ka mayar musu da kuɗin su, in ji matar. In irin matan yanzu ne wata sai ta ce alhamdulillah mai gida an yi sa'a, isa na ce ka fita da wuri, kaga yanzu an yi nasara. Ta ce a'a, dokan musulunci ba a tsintuwa a harami, mayar. Ya dawo da jakar sai ga wani mutum ya hau tudu yana cewa ya ku jama'a, wa ya tsinci kuɗi na na yadda wata jaka, da Allah wa ya tsinta? Sai gashi ya kutso yana ni ne, ni ne. Yace ga jakarka. Yace ka buɗe? Yace na buɗe. Yace ka ƙirga? Yace na ƙirga. Nawa ka gani? Yace dinare 1000. Yace to riƙe. Yace ni ma wani ne ya aiko ni da saƙo, ya ce ka je harami ka faki idan mutane ba sa kallon ka, ka aje jakan nan, duk wanda ya ɗauka kuma ya ci giya to mutumin kirki ne, ban masa. Yace to ka ji saƙon, wanda ya bani saƙo ta in gwada imanin mutane in aje kuɗi, wanda ya tsinta ya ci giya mutumin kirki ne in ban masa. Da haka kai ka tabbata mutumin kirki, ka riƙe kuɗin nan. Jama'a ku shaida. Aka ce an shaida. Sai ya koma gida. Matar ta ce kai, wai kai ba na gaya maka ka mai da kuɗin nan bai? Ce a tsaya ki ji, na mayar kuma na samu mai kuɗin. Kin ji yadda aka yi? Ta ce to kaga yanzu ya zama halal, da ka riƙe shi a matsayin farko da ka gama yawo. Na'am? Isa ake son ka auri mai addini. Wannan ya ce a malam ni a ƙauye nake, Amma a nan nake neman abinci. Ina da mata a can kuma sai wata nake zuwa gida. Yanzu zai ƙara aure, zan ƙara aure a nan garin. Sai ta ce ba ta yarda ba, sai dai ita ma na dawo da ita nan, kuma ba zan iya kama gidan mace biyu ba. To yanzu ya zan yi, malam? Na'am. To yanzu kai kaga abin da ake so dama mutum kullum yayi gaba, matarsa ma ta yo gaba. Tunda kaga a ƙauyen kake, sai Allah ya sa ka dawo birni, to ita ma da take ƙauyen so take ta dawo birni, domin a sirka tsakanin birnantaka da ƙauyantaka, kamar da kai ma ka sirka yanzu. In ana shan wahala a ƙauye kashina, in ana jin daɗi a birni kashina. To ita ma ka ɗauko ta ka kawo ta birnin, ita ma ta ɗan birnantaka, to kaga shine za ta ɗan samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma tunda ka fi zama a birnin kuma ka ɗauko ta daga ka bata a ƙauye, watakila ma sai ka daina zuwa. Da yawa mutane sun zo birni suka yi aure, mata ƙauyen ma suka watsa da ita, suka daina zuwa ƙauyen gaba ɗaya. Su kuma matsalarka da iyaye, su kuma iyaye ba sa son ka ɗauke matarka daga ƙauye, domin ɗauke matarka daga ƙauye alama ce ta cewa su ma ka tafi ka basu. To inda matsala ta biyu za ta taso kenan. To sannan kuma ga wannan da za ka yi ta biyu, ka ce ba ka da halin da za ka iya kama gidan da za ka aje mata guda biyu. To sai ka ɗauko ta ƙauyen ka da ita birni, ka haƙura da ta birnin, ya fi sauƙi ƙwarai kuwa, tunda ba ka da halin ma ƙara auren kenan. Ƙara auren naka na rigima ne. Wannan ya ce, malam, don Allah ina son a yi min ƙarin bayani akan sa zobe na ƙarfe. Wani ya ce min sa zobe na ƙarfe haramun ne a musulunci, wai in dai ba na azurfa ba ne haramun ne sa zoben ƙarfe. Haka ne, a cikin Adabuz Zifaf Shek Albani ya kawo hadisi ya inganta shi, cewa wani mutum ya zo da zobe, zoben kuma na gwal. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu ɗayanku ya ganganta ya ɗauko garwashin wuta ya makala a hannunsa. Sai sahabin ya cire ya wurgar. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce, sai aka ce to ka ɗauki zoben ka mana. Sai ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce min in cire ko kai kama ya cire, sannan ni kuma ɗauka in mayar. Sai je ya sako kuma na ƙarfe. Suka sake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai wannan yafi wancan sharri, haza hiliyatu ahlin nar, wannan kuma ƙawar 'yan wuta ne. Duk da Allah zai ɗaure 'yan wuta sai ya ce ƙarfe, zar'uha fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasuluku, wato da ƙarfe ake ɗaure 'yan wuta. Idan ka sa ma kanka ƙarfe, walahu maqami'u min hadid, to ka gani idan da guduma ƙarfe za a dinga dukan ɗan wuta. To in ka sa wa kanka ƙarfe, kamar kana wa kanka kwalliya ne da wuta. Sai i wurgar da wannan ma, sai je ɗauko na azurfa ya sa ya ce to wannan shine ne. Haka sai ce kenan zobe iri uku ne. Akwai wanda ya halatta mace ta saka, namiji ya saka, shine zoben azurfa. Idan mace ba ta son farin, to sai ta saka shi a cikin ruwan kal ko ta sa shi a cikin ruwan wardi, sai ya juye i koma ja. Gashi azurfa ne amma za a hango shi ja. Sannan kuma na azurfa shine ya halatta ga mace da namiji. Na zinare kuma ya halatta ga mata amma bai halatta ga maza ba. Shi kuma na ƙarfe bai halatta ga maza ba, bai halatta ga mata ba. Wanda aka yi shiru kuma a kansu su ne na katako, na roba da sauran abubuwa daban-daban, su ba a ce ƙala a kansu ba. Amma waɗannan guda uku su ne musulunci ya kunce a kansu. Zoben azurfa ya halatta ga namiji, ya halatta ga mace. Zoben zinare da gol ya halatta ga mata, ya haramta ga maza. Zoben ƙarfe ya haramta ga maza, ya haramta ga mata. Wani ce malam, a azumi na nafila nake yi, sai da tsakar rana na manta na ci abinci. Ina cin abincin sai na tuna, amma ban dakata ba sai da na gama cin abincin.
Na sha ruwa sai na kama bakina, ban kuma cin komai ba har zuwa magariba. Yanzu zan rama ne ko shi kenan? Da Allah malam, ina neman ƙarin bayani. Ai ka gama wa kanka ƙarin bayani. Ƙarin bayanin da kawa kanka shine ka manta kana ci, sai ka tuna, me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya. To sai ka ci gaba. To ga lokacin da ka ci gaba ka karya azumi. Man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqa. Wanda ya manta ya ci ko ya sha, ya cika azuminsa, saboda Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Amma in ka tuna kana tsakaci sai ka dakata. Amma in ka ci gaba to ka karya azuminka, da haka azuminka na nafila baka da shi na wannan rana. Malam, ina tambaya ne akan wata mace ce take neman gidan haya na naira 750,000, sai muka samu mata biyar. Sai ta ba da deposit na naira 200,000. Ta ce in mijinta ya dawo baya gari ya gani ya yi masa, za ta cika kuɗin. Mu kuma dillalai sai ta sallame mu, muka raba kuɗin da yake namu. Sai daga baya mijin ya dawo ya je gidan bai yi masa ba. Ita kuma ta ce a dawo mata da kuɗin hayar da namu wanda muka raba. Mu kuma an ba wa kowa nasa. Me halaccin wannan kuɗin da muka ci? Za mu dawo mata da shi ne ko mun ci halal? To yarjejeniya za a duba. Idan aikinku ba zai cika ba sai an gama ciniki, to sai ku dawo da shi. Idan kuma aikinku shine ku haɗa mai siye da mai siyarwa, in kun yi haka kun gama aikinku, to shikenan kuka ci halal ne. In kuma kun yi rabin aikin ba ku ƙarasa rabi ba, to sai a baku na iya aikin da kuka yi, ku dawo da wanda ba ku ƙarasa ba. Kamar kenan ijara ɗin ko aikin da aka sa ku na dillanci ko na aiki baya cika sai an gama ciniki. To kagan ba a gama ba, kun yi rabin aikin, sai a biya ku iya abin da kuka yi rabi. Sai in cikin fom ɗin da kuka bata ta cike cewa fa in an ba mu takalmi ake kiransa ko kafa, kuɗin takalmi, in an ba kuɗin takalmi ba za a da da shi ba. To kaga wannan shine. Wannan ya ce a ya matsayin wankan janabar mutumin da yana yi yana tusa, amma yana cikin wankan. Wanka ya yi, amma wankan ko ba alwala a ciki. Kana tsakan wanka kana tusa, alwalarka ci take warewa. Ita tusan ba ta ware wanka, amma tana ware alwalar da ke cikin wankan. Ma'ana ba za ka gama wannan wankan ka je kai sallah ba kenan. In ka gama wankan, in za ka yi sallah sai ka yi alwala. Idan mutum yana sallah an kai raka'ar ƙarshe ana zaman tahiya, sai ya ji tusa, sai ya matse tusar bata fita ba, ya matsayin sallarsa? In dai ya matse ta da kyau, matsewar kuma bai hana shi nutsuwa ba, bai hana shi kuma yin tahiya ba, to babu laifi. In kuma matsewar ya yi tsananin da kawai shi kansa bai ma san sallah ake ko ba sallah ba, to kaga an rasa rukuni a cikin sallah, shine wa dumani na tu fi arkanis salati. Mutum ne ya wankan janaba, baccin ya fito sai ya duba gabansa sai ya ga farin ruwa, ya wankansa yake? Wankansa ya yi, sai ya tsarki. Ko da ko wannan ruwan da ya fito mani ne, shi ake kira kunyataccen mani. Mutum ya sadu da iyalinsa mani bai fito ba, sai da ya gama wanka sai mani ya fito, to ba zai sake wanka ba. Wannan manin ya ji kunya, an riga masa wankansa, yanzu kawai tsarki zai yi. Haka fuqaha suka kawo shi. Wanda ya ce Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa. Ok, yana roƙon a yi mata addu'a. To Allah ya mata rahama ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya kyautata namu ƙarshen. Wanda iyayensa suka rasu, Allah ya musu rahama ya karɓe su. Wanda kuma ba su rasu ba, Allah ya sa su gama da duniya lafiya, su cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.